Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Domin godiya su tabbata ga Ubangijin talikai, tsira da amincin Allah su tabbata bisa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi da iyalan gidansa duka baki ɗaya. Barkanmu da yini, matan wannan dandali, ina gaishe ku, barkanmu da yini, barkanmu kuma da Juma'a. Ubangijinmu Allah ya kai mu sabon Juma'a, ranar irin mu kenan. Muna roƙon Ubangiji albarkan da ke cikin wanga rana, Allah ya samu samu insha Allah, ya maimaita mana. Kuma ina jin jiya muna kan maudu'un da muke, sai na samu low battery, sai na gunta kan bayanin da muke ciki. Amma bayan haka kuma na ji yar uwa ta yi tambaya game da batun abin da ke gaban da ke tsakanin 'yan uwayen juna biyu mata, cewa ɗaya ita ta ki sakewa, ɗaya kuma tana roƙon, ita ce kullum wanda yake take roƙon 'yar uwarta gafara, ita kuma ɗayan ta ki ta sake, cewa tana da laifi. Ba ta da laifi, ba ta da laifin neman gafara ko ta nemi ta ga ita da 'yar uwarta sun yi jituwa, sun yi daɗi, an kama juna. Domin saboda in na fahimci zai yiwu yani uwar gida ne da 'yar uwarta. To kamar yadda sau da yawa mu muke faɗi, muke magana kan kalman kan kishiya, mun doki cewa la'alla kishiya ita nan ba ta da haƙƙi a bisa kanka. A'a, idan ko Allah ya haɗa ku kuna kishiyoyin juna, to kuna yan uwayen juna ne. Domin tun da ma dama dukkan ku mu'minai ne ko musulmai ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce muna al-muslim akhul muslim, musulmi dan uwan shi ne musulmi, la yazlimuhu wala yahkiruhu wala yahzuluhu, bai zalimtan shi, bai walakantar da shi, kuma ba zai kaskantar da shi ba. Saboda shi yan uwaye, jawabin da ke akwai ne, mun yi magana ne kan saboda la'alla akwai wasu kuma masu irin wannan hali, ko da kishiyanki ne kuke gida ɗaya, tana da haƙƙi a kanki, haƙƙin musulunci kuma da haƙƙin yan uwantaka, don kun zamo yan uwayen juna. Kuma ita roƙon gafaranta, in dai ba kullum take maimaita mata yin abin da ba ta so, ta kuma zo ta ce mata ta yafe mata ba, ta kiyawa ma dama dai su a bani ne kawai ya zo tsakani la Allah, sai aka zo ana neman gafara kamar a yafe komi ya so a yi ɗaya, wanga ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Shi yasa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa wai at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah. Ko da tsakaninka da Allah ne kai laifi, kake laifi, kana neman tuba kowane rana tsakaninka da Allah ma, kaman wanda wai bai taba laifi ba ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ma dama ka tuba. Shi sa Allah ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah yana son masu tuba kuma yana son masu salkaku, masu salkake kansu kowane lokaci. Shi yasa ita yar uwa tana ƙoƙarin kullum ta salkake kanta ko ta nemi tuba tsakanin ita da yar uwarta, yadda za a yi wani abu ba zai shigo tsakani ba. To shi mu ce yar uwa kuma ta yi haƙuri ta ma tsakaninta da Allah, in ya so ta yafe mata saboda a yi zaman lafiya. Ko da yake ba mu san menene ke tsakanin su, amma ko menene, ba abin da ya yi zafi ya kawo ka taka da dokan Allah. Domin ita kanta ta roke ta cewa ta yi haƙuri ko ta yafe ta kiya, tana sai kan bakantan nan, yana gwada ita ma tana taka dokan Allah, domin ba haka Allah ya faɗi ba.
Allah bai ce mu zauna da junanmu da gaba ba. Sam, Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma bai ce mu zauna da junanmu da gaba ba. Shi yasa kamar yadda na yi magana jiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bai halatta da musulmi da musulma su yi gaba ko su kaurace ma juna ya fi kwana 3 ba. Mama kenan yayi lamarin ya kasance ne, ya kamata a huce, a yi gaisuwa na musulunci, ko da baki son hira da isa baki so, ya zama akwai sallama tsakaninku, akwai gaisuwa tsakaninku. Kuma abin da ba a so kenan, kaga kaman gashi yanzu kuma yin abin ya yi faɗi har ya zo ya kai kuma wasu na shigowa daban ciki. To duk wanda zai shigo ya kulla wanga gaba, wannan gaban nan laifin shi, kai da ka zama silan wannan gaban nan, kai ma ka aza wannan laifin nan. Saboda shi shawara da nake bayarwa, mu da muke kusa da wadda take da irin wanga hali, idan akwai wanda za mu iya mu kai kara a kira ta, a yi mata nasiha, a hada ta da Allah ta yafe, domin ita da kanta ba alkhairin ta ba ne. Mu taimake ta, mu fabe ta, domin saboda su da yawa idan ka buɗe ma zuciyanka, ranka, ka buɗe ka ba ranka dama kamar ya yi abin da yake so, kuma ya saka ka inda bai so. Shi samu mu taimake ta, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur ahaka zalima aw mazluman, ka taimaki dan uwanka wanda ke zalunta ko wanda ake zalunce shi. Sabai suka ce Annabi mun ji mu ya mu taimaki wanda ake zalunta, to me zalunci a za mu yi mu taimake shi? Ku taimake shi ya bari. Taimakon ta ta bari ne, mu nemi wanda zai mata wa'azi ya haɗa ta da Allah, ta ji tsoron Allah kamar ta sallama, domin ta mutu da gaba fa wallahi ba zai zamo alhairi ba. Domin imam namiji ɗaya ne ya haɗa ku, wata rana kika zauna kika yi tunani kan mahma kenan, wata rana mutuwa ya zo ya raba ku ke da mijin nan. Kuma wallahi za a zo a kai kiyama, subhanallah, mijin da kike so kina gudun shi yana gudun ki. Yau don wannan saboda mijin nan ne yasa baki magana da yar uwarki ko baki jituwa da yar uwarki saboda tana ta aure mijinki ko kuna tare da junanku. Wannan hukuncin Allah ne, kina so ki share hukuncin Allah a cikin Qur'ani ne. Allah ya ba maza dama su yi aure su kara a bisa kai, domin irin wanga ishu muna da su da yawa tsakanin mata. Akwai wata yau, akwai wadanda har yau suna kai an kai shekaru 10, ita dai tun da kishiyanta ne ba za su taba yin daɗi ba. Ita dai tun da kishiyanta ne kasu dai ma haɗu ma kan hanya ɗaya. To Allah kuma ne ya ce ku haɗu kan hanya ɗaya, ku zauna tare da juna, mu samu ladan hankuri. Ba mu so ba wata macen da take rayuwa cikin duniya ta ce tana son kishiya, amma idan ya zama dole sai mu aza shi haka nan, domin saboda me? Allah ne ya ba maza wannan inci su yi. Sai dai abin da ba a so ne ya zama ba adalci tsakani ko rashin ba abin nan adalci da sauransu da sauransu ne, wannan kuma wani babi da bai. Amma almuhim, ita wanda take neman gafara ba ta da laifi kan cewa ta ce ma yar uwarta ta yafe mata. Shi sa Allah kuma na son haka nan masu neman gafara. Shi sa in muka tuna mu ma muna yi ma Allah laifi, mu ce ma Allah ya yafe mana. Shi mu kuma yan waye mu koda sun taka mu sun mana laifi, ya kamata mu kuma mu yadda mu yafi. Shi sa wanga shine kaɗan da nake so in yi magana kan jawabin nake so in bayar. Mu yi mata nasiha ita yar uwa da take cikin wannan, ko mu gaya mata kamar ba alkhairi ba ne, ta yi ƙoƙari ta sauke ta yada makamin gaba, in ya so ta yi ta yadda da Allah da kaddaran da Allah ya kaddara mata, in ya so ta samu laɗin ta yawa, saboda kada ta kama Allah kuma dokan shi. Shi sa abin da nake da shi faɗi, Allah ya sa ya zama mu dukan mu kuma nasiha duk wanda take da irin wannan hali, don Allah mata, don Allah mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron sayuwan mu da Allah. Kaki ji zafin abin da yar uwarki za ta miki, kika ji zafi za ki ga ran da ake ce fidda rai, ko za ki iya kwatanta zafin duniya abin da yar uwarki ta miki da ran da za a tone rami kabari a sake. Za ki ji zafin abin da yar uwanki ta miki da tsayuwanki gaban hisabi ko da wutan jahannama, za ki iya wannan zafin? Ba ki iyawa. Shi samu haƙuri saboda Allah, mu ji tsoron Allah, mu abin nan da junanmu, mu yafe, mu zama masu yafe ma juna. Allah ya sa mu gane.
Ubangijinmu Allah ya fi mana baki ɗaya, ya shirya da mu duka baki ɗaya, ya dora mu bisa kuma kan daidai. Haza ma indi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.